Asra, Asra, Asra 24 TV, gaskiyar zance.
A masu kalmar sauran mu, barkamu da sake kasancewa da mu a cikin tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, a inda muke gabatar muku da shahararren shirin mai suna Kowa Iya Allah Sai Ya Wanke, inda muke tare da babban bakon mu.
Sunana Adaula Babu News, tsohon SA Media and Mobilization, ofishin kwamishinar mata da cigaban al'umma ta jihar Kano lokacin gwamnatin mai albarka, gwamnatin Baba Ganduje, kuma ɗaya daga cikin 'yan media sojojin baka na mai girma mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya, Sanata Alhaji Dr. Barau I Jibrin Maliya, mutumin Allah, shugaban kwamitin Kano Palliative Distribution.
A Malam Da'u, Asra 24 ta maka barka da zuwa.
Ina muku barka da warhaka.
Masha Allah. A taƙaice, me zaka iya cewa akan Honorable Ali Yusuf Tumfafi?
Eh, kamar yadda ake ta fitowa masu neman shugabancin jam'iyyar APC a matakin jihar Kano, kuma ake shirin gabatar da convention, wato zaɓen jam'iyyar APC, shugabanni tun daga matakin jiha har zuwa ƙasa baki ɗaya. To ni a iya fahimtar da in dai nasarar jam'iyyar APC muke so mu samu na cin zaɓe a shekara ta 2027, iya da kyau a ce a zo a mara ma mai girma Honorable Yusuf Ali Tumfafi baya. To saboda Honorable Yusuf Ali Tumfafi wannan ɗan siyasa ne grassroots, kuma kowa ya san irin gudunmawar da ya ba ma 'ya'yan jam'iyyar APC, musamman lokacin muna gwamnatin Gandujiya, lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje na gwamnan Kano, shi kuma Honorable Yusuf Ali Tumfafi shine SA grassroots na mai girma gwamna Ganduje a wannan lokacin. Wanda a yanzu haka Honorable Yusuf Ali Tumfafi shine SA political na mai girma mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya, wato Sanata Alhaji Dr. Barau I Jibrin Maliya, mutumin Allah. To shi yasa kowa ya san Honorable Yusuf Ali Tumfafi mutum ne wanda ba mai hayaniya ba, ba mai rigima ba, nutsatse ne, jajirtacce ne, gogagge ne, kuma masanin aiki ne, kuma masanin hanya ne.
Idan na fahimce ka, shin wannan abin kana faɗa ne abin da mutane suke faɗa a kansa ne, ko kuma kana faɗa ne a matsayinka na masoyinsa?
Ina faɗa ne a yanda al'umma suke faɗin waɗannan ɗabi'un halayen nasa, ba wai akan ra'ayin kaina ba. To saboda duk wanda ya san Honorable Yusuf Ali Tumfafi, ko kana siyasa ko baka siyasa, ka san wane ne shi wajen mu'amala da kyautatawa al'umma da yi wa al'umma ƙoƙari wajen sama musu abubuwan yi domin dogaro da kai, domin rayuwar al'umma ta yi kyau daga yau zuwa gobe. To shi yasa muke ganin muddin jam'iyyar mu ta APC muna so mu samu nasara, Honorable Yusuf Ali Tumfafi shi ya kamata a sa a gaba. Amma idan jam'iyyar APC bata goyi bayan Honorable Yusuf Ali Tumfafi ko Honorable Yusuf Ali Tumfafi bai samu takara ba, billahi lazi duk wanda jam'iyyar APC, duk wanda ya samu shugaban jam'iyyar APC a matakin jihar Kano, za mu mara mishi baya, domin ba ma rigima da kowa. Mu nasarar jam'iyyar APC muke so. Da haka kawai kowa yana choice, kowa yana zaɓin sa. To amma ni wannan choice na zaɓi na ne Honorable Yusuf Ali Tumfafi in ke yi.
To amma kuma kana tunanin kan cewa kai idan ya zama choice ɗinka zai iya zama choice ɗin kowa da kowa?
A wallahi ina da yaƙinin zai zama zaɓin kowa da kowa.
To idan na fahimce ka, shin a taƙaice zaka iya bayyana mana irin ayyukan alkhairin da ya yi?
Ni ko nake da su iri daban-daban ma.
Kafin ya nemi kujera.
Ni nake da su.
To masha
Ina da su. Honorable Yusuf Ali Tumfafi mutum ne wanda in ka zo da buƙata, musamman ya sama maka aikin yi, zai yi iya bakin ƙoƙarinsa don ganin ya fitar da kai daga cikin damuwa da kake ciki. Honorable Yusuf Ali Tumfafi, idan kana da buƙata ta rayuwar yau da kullum, in ka zo wajensa ba zai hana ka ba. Honorable Yusuf Ali Tumfafi, in kana mu'amala da shi, zai ɗora ka akan hanyar daidai domin rayuwarka ta yi kyau.
A Malam Da'u, kamar yadda kake zayyana mana abubuwan da wannan abubuwan da kake zayyana mana, shin abubuwa ne wanda ya yi su yana da kujera, ko kuma abubuwa ne wanda ya yi su a lokacin da ba shi da kujera?
Ai shi tun kafin ma ya zama wani abu a siyasa, shi gada yayi kyautatawa al'umma da jin ƙan al'umma da tausayi da imani. Honorable Yusuf Ali Tumfafi gada i a wajen iyayen shi. Yauwa, to kuma ka san duk abin da ka gada daga wajen iyayenka, in ma mai kyau ne ma, in ma mara kyau ne ma, wallahi sai ka zo ka aiwatar da shi. To balle shi abu ya gada masu kyau a wajen iyayensa, kuma ya zo yake yin siyasa, Allah ya kai shi kadamin da yake samun daman da yake kyautata wa mutane. Kuma abin da ya ƙara janyo min hankali na, an nake ganin akwai alamar nasara a tafiyar mai girma Honorable Yusuf Ali Tumfafi, tun da ya ga wata fitacciyar 'yar siyasa wacce hadima ce ita ma a gidan mai girma Sanata Alhaji Dr. Barau, Ai Jibril Mali mutumin Allah, kuma SLA ce a ofishin mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya, wato ambassador Hajiya Fatima Ya'u, shugaban ƙungiyar Zugar Maliya ta jihar Kano. Yadda na ga tana ta faɗi tashi akan inganta tafiyar Honorable Yusuf Ali Tumfafi dan ganin ya zama zaɓaɓɓen shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, ce kai, gaskiya tunda ambassador Hajiya Fatima Ya'u na ga ta ɗauki layin Tumfafin nan, gaskiya akwai ƙanshin nasara a tafiyar nan.
A masu kalmar sauran mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Zamu ɗora daga inda muka tsaya yanzu. Kana tunanin kan cewa yanzu idan ya samu damar samun wannan kujerar, kana tunanin ayyukan da ya a baya zai ninka?
Gaskiya zai ninka so ba adadi ma. Zai ninka sosai, zai ninka. Yanzu ma bai ma zama shugaban jam'iyyar APC ba, amma yake haɗa kawunan 'ya'yan jam'iyyar APC, yana nuna musu kai a rigima da kowa, kowa yana da ra'ayi, amma mu haɗa kanmu domin tunkarar zaɓen shekara ta 2027. To kaga ina kuma ga an ce ya zama shugaban jam'iyyar APC. Ai shi yasa Honorable Isu Aliyu Tumfafi ya cancanta wallahi ya zama shugaban jam'iyyar APC.
Kana tunanin kan cewa zai iya bada gudunmuwar da ake buƙata?
A wallahi zai ba da duk wata gudunmawa da ake so a ba da dan a kai ga nasara. Malam Ahmadu Tinubu ya samu ƙuri'a mafi rinjaye a jihar Kano. To Honorable Isu
Naji ka ambaci Malam Adamu Tinubu.
Eh.
Ya aka yi samu wannan malantar tasa kuma?
To ai shi ka san shi mutum malami ne.
Shi Tinubu?
Shi Tinubu cikakken malami ne.
Shugaban ƙasa kenan na
Shi fa shugaban ƙasa wanda yadda Allah ya maimaita.
So wannan malantar da ka bawa mai girma shugaban ƙasa, wannan malantar taka ce ko kuma malanta ce a gaske?
A malanta ne.
Ta ɓangaren ka kenan?
A ba ta ɓangaren, a gaske.
To ni aka ban taɓa jin malantar nan ba sai yanzu.
So ai ka san yanzu muke so mu fito da wannan
Okay, malantar sai yanzu a bashi malantar kenan, ba a bashi ba kenan.
ina Zuwa, an bashi, ba a faɗa ne ake cewa Asiwaju Ahmad Tinubu. To yanzu kuma da muka yi bincike, muka je can jihar Lagos ɗin, muka binciko tarihin shi, muka tabbata ashe ma malami ne ma na ɓangaren addinin musulunci, malami ne na ɓangaren boko. To kaga dole kuwa mu zo mu dinga maka mashi suna ma Asiwaju Malam Ahmadu Tinubu, domin malami ne fadan Allah, malami ne na boko kuma na addinin musulunci, izu 60 ne akan shi kuma hadda ba biye ba.
A ɗazu idan na fahimce ka, na ji ka fara magana akan Hajiya Fatima.
Eh, ambassador Hajiya Fatima, eh.
To zan so a ce ka dan bani takaitaccen tarihi kaɗan akan ta.
To ita dai ambassador Hajiya Fatima Ya'u ita ce shugabar ƙungiyar Zugar Maliya ta jihar Kano, kuma 'yar kasuwa ce mai mutunci, 'yar kasuwa ce haziƙa, 'yar kasuwa ce kuma 'yar siyasa, wacce ita ta shigo siyasa tana ba da gudunmuwa, kuma Allah ya sa sai ta haɗu da mutumin arziki mai kyakkyawan zuciya wanda isan darajar al'umma ba gadara, wato mai girma jagoran mu Sanata Alhaji Dr. Barau Ai Jibril Mali, mutumin Allah, mataimakin shugaban sanatoci na Najeriya baki ɗaya, kuma shugaban kwamitin Kano Palliative Distribution, kuma jagoran gigita Kwankwaso da Kwankwasiya, haka zalika kuma jagoran
Shi wannan jagoranci, ina zuwa, bari ina so maka tambaya, ina so shi wannan jagorancin da ya samu na gigita Kwankwasiya na cika ambata ko, shin a ina samu wannan jagoranci kenan?
Jagoranci ya same shi, ya samu wani jagoranci ne ga al'ummar jihar Kano wanda suka san da suke, suka san mutuncin.
Okay, al'ummar jihar Kano da suke magana kan Jagoranci kenan, shine mai gigita.
Yawwa. Yawwa, shine mai gigita Kwankwaso Kwankwasiya. Ka san duk inda kaga dan Kwankwasiya kana cewa Sanata Barau, wallahi zai hawan jini sai ya kama su.
Masu kallon mu, za mu je mu ɗan sha ruwa kaɗan, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A masu kallon mu, sauran mu, barkanmu da dawowa. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mala Da'u, na ji kana maganar ɗazu kan mu je mu sha ruwa mu dawo. Zan ƙara ɗauko maka magana in dawo da ita. Muna magana akan Barau. Shi wannan matsayin da ka bashi, shi ma matsayi ne nasa ko kuma kai ne ka bashi wannan matsayin?
A matsayi ne ga al'ummar jihar Kano da 'yan kasuwa wanda suka san da suke yi, wa'anda ba sa wa'anda gwamnatin Kwankwaso Kwankwasiya ta rusa musu wurarensu, ta rusa musu
A'a, baka tunanin, a baka tunanin kan cewa a wannan lokacin da aka yi wannan abin, baka tunanin kan cewa aiki ne biyu?
Ba magana.
Duk inda ake yin aiki, duk inda ake yin aiki, idan an samu irin wannan.
Ai inda ce akwai shagunan Rabiu Kwankwaso a kasuwa, ai duk ba za a rushe ba. Ko akwai shagunan Abba Gida Gida, ba za a rushe ba.
Okay, na fahimce ka, saboda okay, saboda su ba su da Shaguna ko wani bangarori a guraren, shi yasa aka rushe. Inda sa da shi ba za a rushe ba kenan.
Wallahi lazi kawai son zuciya ne sa suka wannan rushe rushe.
San zuciya naka ko kuma nasu?
Kuma duk inda kai dan Kwankwasiya, duk inda kai dan Kwankwasiya kana cewa ga Sanata Barau nan, billahi lazi la ilaha illa zaka yi sun firgice, dama a firgice suke.
Su ƴan Kwankwasiya kenan.
A ga gwamnati Ana yi ka ce ba su sai da gwamnatin ba.
Yanzu kana ganin duk wannan aikin da Kano ake bazawa, ake baza aiki, Kano ta ɗau seti, ba masu ƙwace-ƙwace, ga fitulu, ga ilimi ya yalwatu, ga kwanciyar hankali, abinci, zaman lafiya ta ko ina, kana nan duk ba su aiki kenan.
Billahi Billahi lazi la ilaha illa ni abin duk abubuwan alherin da wa'ansu kaɗan ɗan tsirare suke cewa Abba Gida Gida na ayyukan alheri, ni ban ga abu guda ɗaya na alheri.
Amma kai dan Kano ne ai, na san kai dan Kano ne.
Cikakke ma Cikakke ma ko Kwankwaso ma bai isa ya gama Ni wallahi ban gani ba.
Shin baka ga irin ayyukan da ake a garin Kano ba? Baka gani ba? Ka ce Wallahi.
Wallahi ban gani. Wallahi ban gani ba. Ai Allah ba abun wasa ba.
Gaskiya ne. To amma kuma na san dai ko bako ne ya shigo Kano yanzu ba zai iya gane ta ba saboda ta canza.
A dama ta canza mana. Tabbas.
To kai da kenan ana aiki kenan.
Na yadda Kano ta canja. Amma canjin da ta yi, canjin da ta yi shine harkar ilimi ya lalace.
A ina?
Harkar kasuwanci ya lalace. Harkar zamantakewa ya lalace.
A jihar Kano?
Harkar inganta rayuwar al'umma ya lalace. Harkar ruwan sha ya lalace. Asibitoci babu magunguna.
A jihar Kano?
To ya za a yi ka ce Kano ba a samu canji ba? An samu canji tun daga abubuwa na an gani duk wanda ba na ci gaba a jihar Kano. Ka gani? Haka aka dinga kushe gwamnatin Baba Ganduje. Ganduje tun da ya gama gwamnatin Kano bai ci haƙƙin al'umma Kano ko ɗaya ba. Kuma haka Baba Ganduje ya bar Kano.
To shi Abba ya ci, kana nufi kenan shi Abba ya ci koyaya?
Billahi la ilaha illa wannan gwamnati kawai da dai Allah ya mana maganin wannan gwamnati, ko da ma falle ɗaya za su ba su maimaita ba.
A'a, kar ka zama aka ce wai kaza ci goyi bakin ki ake cewa ko?
Na me? Dukkaninmu mun yi Kwankwaso fa, mun yi dakon jan hula. Amma tun da muka gane layin Kwankwaso layi ne na gidoga, na yaudara, na ƙarya, ba na taimakon al'umma ba, ya za ka zo ka zauna a wani layin Kwankwasiya? Abu ba ka gama Kwankwasiya ba. Kwankwaso a tafin hannun yake, duk illolin Kwankwaso da Kwankwasiya a siyasa wallahi a tafin hannun yake, sai dai mu ga waɗanda ma ba sani.
Shi mai girma Injiniya Kwankwaso kenan.
Shi Rabiu Kwankwaso.
Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Shi Rabiu Kwankwaso. To a ina ke dakta?
Ba daktan bane ba?
Ha da Allah.
Dakta ne mana.
Ai wanda aka kira dakta na gaske ya da ka kira Dakta Abdullahi Umar Ganduje, shi ilimin sa ne ba shi daktan nan. Ba shi ba da Allah.
Shi Kwankwason suya yake kenan, na fahimci ka kenan.
Ha ba. Kawai ni maganar Kwankwaso wani dakta, ni kawai dai in ce Rabiu Musa Kwankwaso.
Rabi ba daktan kenan.
A to ta me zan ce mishi dakta? Dakta ne in ba na gidan ruwa da dama ai plumber ne.
To amma shi mai girma a Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shi kai da kenan shi daktan ne. Okay, ba Allah kai da shi daktan ne kenan.
Wallahi Dr. Abdullahi Umar Ganduje dakta ne na gaske, ba dakta na awon igiya ba, ba dakta na shan shayi ba, ba dakta na je kana ka ba, ba dakta wanda aka tsara a cikin ɗaki aka fito da cewa an baka dakta ba. Shi dakta ilimin sa ne kan shi, ba siyaye ba.
Okay, shi Kwankwaso siyayi kenan.
Kai kana magana, in ana magana daktoci ni maka daina ɗauko mun Kwankwaso. To duk Kwankwaso ya wane ne cikakken dakta? Waye? To mu ai mu shi yasa kullum muke gode wa Allah, wallahi jam'iyyar APC za mu samu nasara. Ga Sanata Barau ɗan takarar gwamna kuma zaɓaɓɓen gwamna, ga Honorable Yusuf Ali Tumfafi shugaban jam'iyyar APC, ga Ambassador Hajiya Fatima Ya'u shugaban ƙungiyar Zugar Maliya wacce take hidimta ma tsarin siyasar gidan mai girma Sanata Barau Maliya.
Idan na fahimce ka kana tunanin kan cewa In na fahimce ka kana tunanin kan cewa APC za ta iya ƙara yin mulki a Kano kenan.
Take kashe kuɗaɗenta a tsarin. Sabida ƙauna. A za ta ƙara.
Za ta ƙara kenan.
Confirm.
Ka tabbaci akan Masu kallon mu da sauran mu, kuna jin yadda hirar tamu take kasancewa tare da ni naku Alwan Salim Muhammad daga tashar mu ta Asra 24 TV gaskiyar zance.
Ina tabbaci.
Za mu je mu dan jiga makoshin mu, ga mu nan dawowa yanzu. Kar ku matsa.
Asra, Asra, Asra 24 TV.
A masu kallon mu da sauran mu, barkamu da dawowa. Za mu dora daga inda muka tsaya. A Malam Ada'u, a gurguje, wani fatan alkai kake da shi wanda zaka iya wa mai girma Tumfafi?
Eh, fatan alherin da nake mishi, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da Honorable Yusuf Ali Tumfafi a matsayin zaɓaɓɓen shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. Domin Honorable Yusuf Ali Tumfafi in ya zama zaɓaɓɓen shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, zai haɗa kawunan 'ya'yan jam'iyyar APC duk da a yanzu haka ma kawunan namu a haɗe
Okay, yanzu kawunan na fahimce ka da ba arabi. Okay, kawunan ku yanzu da arabe yake kenan.
A ɗaya ke muna so muna so mu ƙara samun ƙaimi wajen ci gaba da ƙara haɗa kawunan jam'iyya.
Okay, a haɗe yake. Okay, ashe kawunan nan kuma ba dake ba, kuma kana kurin kan za ku iya cin zaɓe a Kano a zaɓe mai zuwa.
Baka ji baka ji abin da gama ba. Ai wallahi billahi la ilaha illa ka rubuta ka ji Abba falle ɗaya bai isa ya maimaita ba.
Okay, baka tana Abba zai iya maimaita.
Ko ya ina zai maimaita da Allah.
To mu dawo wancan ɓangaren da muke magana, za mu dawo wannan ɓangaren Allah da. Mu tsaya daga inda muka tsaya. Fatan alkhairi.
Da fatan alheri shine kira ga jagororin jam'iyyar APC masu ruwa da tsaki da kuma 'yan jam'iyya masoya magoya bayan jam'iyyar mu ta APC da su a daure a duba Irin gogewa da jajircewa ta Honorable Isu Ali Tumfafi don ganin an mara mashi baya zama zaɓaɓɓen shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano mai cikakken iko. Kuma kamar yadda na yi bayani, nake cewa tunda na ga Ambassador Hajiya Fatima Ya'u, shugaban ƙungiyar Zugar Maliya ta jihar Kano, ta yi shigo wannan tsarin na Honorable Yusuf Ali Tumfafi, duk da cewa tuntuni dama ita 'yar gidan Honorable Yusuf Ali Tumfafi ce, kuma na ga irin yadda take baza capacity, iyaka capacity a gidan, nake ganin lallai kuwa Tumfafi akwai alamar nasara a tare da shi. Kuma Ambassador Hajiya Fatima Ya'u, duba da yadda take jibantar lamarin siyasar gidan mai girma Sanata Alhaji Dr. Barau I Jibrin Maliya, dole mu gode mata irin yadda take ba da gudunmawa, take taimakon 'ya'yan jam'iyyar APC. Kuma dama ita 'yar kasuwa ce wacce take da mutunci, 'yar kasuwa ce wacce take da alheri, 'yar kasuwa ce wacce take ma iyayenta biyayya, 'yar kasuwa ce wacce ta yadda samu da rashi duka na Allah ne, shi yasa Allah baya barinta a cikin babu. Allah
To ai kowane bawa dama ya riga da yarda da kan cewa dama samu da rashi a gidan Allah.
Eh, yawwa, eh, akwai wa'anda sun yarda da cewa samu da rashi duka na Allah ne, amma ko ba sa bin wannan tsarin da suka yarda da cewa samu da rashi duka na Allah ne.
Na fahimce ka, ita tana bi kenan.
A, tana bi, Ambassador Hajiya Fatima Ya'u tana bi, kuma wallahi ba ta ƙarya, ba ta yaudara, za ta yi za ta yi ba, za ta yi ba, ba za ta yi ba. To shi yasa mu kullum mu so ma muke in mai girma Sanata Barau ya zama zaɓaɓɓen gwamna, duk da zai zama zaɓaɓɓen gwamna, sai dai in ce in ma in an rantsar da Sanata Barau a matsayin gwamnan Kano a shekara ta 2027.
Kana sa rai kenan?
Ai ba ma sa rai ba.
Okay, ka bashi kenan.
Ai kawai rantsuwa wallahi muke jira.
Rantsuwa kuke jira.
Rantsuwa kawai muke jira.
Okay, na fahimce ka, kawai ka ɗauka ka bashi kenan yanzu kenan.
A ai kawai na gaya maka dai Sanata Barau shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, kawai rantsuwa muke jira. Ambassador Hajiya Fatima ya ita ko ita ta riƙe Ministry for Women Affairs.
Ita ma ka bata kenan.
A bata kwamishinar mata da cigaban al'umma ta jihar Kano. Dama ni na riƙe SA Media and Mobilization a wannan office ɗin. To kaga sai mu haɗa kai da ita mu ci gaba da taimakawa mutane kan fiye da yadda take a yanzu haka.
Masha Allah.
Shine.
Masha Allah. A masu kallon da sauraron mu, duka duka anan muka ƙarshen wannan tattaunawa tamu da muka yi da Malam To Malam Dau, idan lokaci yayi za mu ƙara gayyato ka, ka zo ka ƙara mana fashin baki, musamman yadda ka zage ka zazzaga wannan surutan.
Haɗawula Baba News. Gaskiya ne.
Idan Allah ya ƙara bamu lokaci, za mu ƙara gayyato ka wannan tasha tamu mai albarka.
Allah nuna mana.
Tashar mu ta Aska 24 TV, gaskiyar zance.
Allah nuna
A masu kallon da sauraron mu, duka duka anan za mu rufe tabarman wannan shirin naku mai farin jini na Kowa Iya Allah Sai Wanke, wanda ni naku Alwan Salim Muhammad na gabatar tare da ban babanmu. Muna maka fatan alkhairi.
Ni ma ina godiya sosai.
Ubangiji Allah ya kai ka gida lafiya.
Amin summa amin, Allah bar zumunci.